Waɗannan abubuwa da suke faruwa a Ɗorayi, an ga anti-daba sun je, kwamishinan 'yan sanda ma ya je da kansa. Muna fata wannan matakai da jami'an tsaro suka ɗauka zai kawo ƙarshen wannan lamari. Kuma dai muna ƙara kira ga iyaye musamman da su daina kare 'ya'yansu. Idan akwai wanda yake da matashi a gidansa wanda ya addabi jama'a, ya kamata ya ƙyale jami'an tsaro su ɗauki mataki a kansa, saboda wannan shine sauƙi gare shi kuma sauƙi ga al'umma. An taɓa samun a cikin gari wani yaro wanda ya sari wani daneji, sanannen abu ne likita. Iyayen suka kare ɗan saboda suna ganin ɗan gata ne. Ƙarshenta wannan yaron shi ya kashe mahaifin nasa. Saboda haka kada mutane su ɗauka cewa gata ne za su yi wa yaro, yana zuwa yana sarar mutane, su suna kare shi. Ran da ya tashi zai zo kansu ko kan 'ya'yansu, 'yan uwansa. Saboda Ubangiji baya bari. Yadda kake ganin an sari ɗan wani ka kare ɗanka, to idan Ubangiji ya tashi sakawa